'Yan ta'adda nan yake kirayo su suna tattauna. Mun san da haka nan.
A fadar shugaban ƙasa.
Fadar shugaban ƙasa akwai wata villa da aka ce ma Villa Diouf. Can ma suna taruwa, suna abinci, suna liyafa tare da 'yan ta'adda.
Subhanallah.
Mun san kuɗin da ake ba 'yan ta'adda. Mu ba mu ƙi ba a sasanta in dai fi sabilillahi. Dan ƙasa ta kwanta lahiya, ta tashi lahiya ne sun kai wannan tattaunawa na a sasanta. Amma ba za mu yarda ba, ƙasarmu tana cikin talauci, ƙasarmu tana cikin wani hali mai wuya, a laɓe ga sabara a halbi barewa, wannan ba mu yarda da shi. Arzikin ƙasa a ce 'yan ta'adda za a yi ma biya, mun ka ce ba mu yarda da wannan. A sasanta mun yarda. Arzikin ƙasa a kwasa a ba 'yan ta'adda ba mu yarda ba. Waɗanda sun ka yarda da waɗannan dokoki suna iya zuwa su mai da makamansu, ƙasa ta zamna lahiya, shine kowa ke so.
Kenan wata
Wanga zance yarjejeniya tana zuwa. Yarjejeniya, ku saurari abin da tsohon minister na tsaron ƙasa Hama Sule ya ce. Cewa ya yi Abala Hilinge, ba Abala ta Tawa ba. Cewa ya yi da su da 'yan ta'adda duk alkawalin da sun ka ɗauka ma 'yan ta'adda sun cika. Ba alkawali guda ba fa, alkawulla, in ana ce alkawulla, alkawullan da sun ka ɗauka ma 'yan ta'adda sun cika. Amma su 'yan ta'adda ga nasu ɓangare ko guda ba su cika ba.
To, babban zance.
Ya hito ya yi ma ƙasa bayani, wane ne alƙawullan da sun ka ɗauka ma 'yan ta'adda da sun ka cika? Wane irin alƙawulla ne? Ban dogon jawabi. Mu da mun ka zo, ƙasa mun ka sa gaba. Kuma Allah yana yi muna shaidu. Babu son rai, babu son zuciya. Bisa kai ga ƙasa, hakkin ƙasa shine za mu hiddowa. Su kuma Faransa da milkin da mun ka hambare, kasan sarwa da dawa sun gudu. Da ƙasashen da annan gewaye da mu, tunda ba wani ra'ayin kansu gare su ba, abin da Faransa ta ce musu shine in wuta ma ta ce su shiga, shiga za su yi. Tunda su akwai manufarsu da suke son su cimma, ita ce Faransa, ita sun ka maida Allahnsu, ita za ta iya ba su su ci zaɓe. Zaɓe na ɗaya, zaɓe na biyu, zaɓe na uku, zaɓe na huɗu.
Masha Allah.
Sai illa masha Allah. To wannan shine sun ka dogara gare shi. Mu kuma ga Allah mun ka dogara. Mun san Faransa ba ta ba mutum iko.
Haka ne.
Mun ka ce da mu da 'yan ta'adda, tunda 'yan ƙasa ne, suna iya komowa su zamna a gina ƙasa. Amma mu ɗauki wani abu mu ba mutum, kana ci gaba, kana musguna ma 'yan ƙasa, kana tada hankalin 'yan ƙasa, wannan ba za mu yarda da shi ba. Faransa sai ta jera bayan 'yan ta'adda. Bayan 'yan ta'addar da ka sani, 'yan Nijar da sun ka gudu, sun ka koma Najeriya, sun ka koma wani Cote d'Ivoire, sun ka koma Benin, sun ka koma France da sarwa ƙasashe dai na waje. Sun ka koma, sun ka gamu da 'yan ta'addar.
Dama tare suke.
Kuɗi suke aiko musu. Kuɗi suke aiko musu. Dama tare suke. Mun sani duk abin da suke yi muna gani.
Haka.
Tare suke. La'antattu suke biyan juna. Allah bai barin ɗan halan ya bi la'antacce.
Haka ne.
Ba ta yiwuwa. Don shi an maharin kaga ana ganin akwai canji bisa kai ga alaƙanmu zuwa ga 'yan ta'adda ta yanzu da ta dauri. 'Yan ta'adda yanzu Faransa na cikinsu. To Faransa, kuɗinmu ma ina ne ake ƙera su?
Can.
To ka gani ko? Faransa ke ƙera kuɗi. Makamai ita ke sayo musu tana ka musu, kuma banda makamman, banda horo, banda kayan aiki iri-iri da take ka musu, banda kuɗi da take zuba musu. Ta ga dai har yanzu haƙo bai cimma ruwa ba. Yanzu wani sabon salo ta samu shine na ƙirƙiro wasu 'yan ta'adda wadda za a yi a zobe mun kuma a cuta ma ƙasanmu Nijar. To waɗannan duka suna cikin abin da ya sa kaga mun ka tashi Mu ma mun ka yi nazari, mun ka ce to, Niger, Burkina, Mali, sai mun gama ƙarhi da ƙarhe.
Dole.
In mun ce daban-daban za mu zuwa mu yaƙi ta'addanci wannan, tun da Faransa ita ta yi nazari, ta goya musu baya, ta ba su soje, ta ba su horo, ta ba su kayan aiki, ta ba su kuɗi, tana ga ɗoka musu. Kuma in mun ce za mu zuwa daban-daban wannan, ba mu kai wa labari.
Dole sai
shi amma hari mun ka wajen ma tsaro, yanzu duka kanmu guda yake. Muna yaƙi tare, har yanzu ma akwai yaƙin da muke nan muna yi tare da ƙasashe waɗannan biyu don mu kawo kwanciyar hankali, tunda mun gane 'yan ta'adda sun samu goyon bayan Faransa. Faransa ba ita kaɗai take ba, akwai waɗancan sauran ƙasashen Turai da annan ita ma suna goya mata baya. Ka ji tahiyar yadda take da sauran ƙasashen Afirka da na gaya ma, su ma da shugabanninsu. Allah na tuba, Allah dai ya kiyaye.
Na'am. Amin ya rabbil alamin.